Binciken masana ya tabbatar da cewa kaso 1/3 na duniya daji ne. Dazuka na taka muhimmiyar rawa wurin wanzuwar ɗan adam. Sai dai kash, waɗannan dazukan na fuskantar barazanar ƙarewa sakamakon yawan da ake ƙarawa a duniya da kuma irin buƙatun da ake ɗora musu. Binciken masana ya tabbatar da cewa kaso 1/3 na duniya daji ne. Dazuka na taka muhimmiyar rawa wurin wanzuwar ɗan adam. Sai dai kash, waɗannan dazukan na fuskantar barazanar ƙarewa sakamakon yawan da ake ƙarawa a duniya da kuma irin buƙatun da ake ɗora musu. Masu kallo da sauraron tashar Muhasat TV da Rediyo, Muhammad Awal Suleiman ne ke muku lale marhaban ta cikin wani sabon shiri na namun daji da muhalli da ke zuwar muku da haɗin gwiwa da Wild Africa. Shirin namun daji da muhalli zai riƙa zaƙulo batutuwan da suka shafi namun daji da kuma gandun daji da abubuwan da ke kewaye da su domin ba da shawarwari kan yadda za a riƙa mu'amala da su da kuma halittun da ke rayuwa a cikinsu. Gandun daji na tallafawa rayuwar mutane miliyan 160,000 a duniya. Sai dai kamar yadda na ambato tun a farko, mutane sun tasamma ɗaiɗaita su. Rahotanni masu bincike kan gandun daji na cewa a kowace shekara ana lalata hekta miliyan 12 na gandun daji, wanda hakan babbar barazana ce ga wanzuwarsu. Fiye da rabin dabbobin duniya, tsirrai da ƙwari da bishiyoyi suna rayuwa ne a cikin daji. Gandun daji na taimakawa wurin yaƙi da sauyin yanayi. Bincike ya tabbatar da cewa bishiyoyi na rage sinadarin carbon da ke samuwa ta hanyar numfashin da mutane ke yi, wanda ake kira da forest mitigation. Bishiyoyin da ke cikin dazuka na taimakawa wurin hana samuwar guguwa da ambaliya. Haka zalika, manyan tafkunan da ke cikin dazuka na taimakawa wurin shayar da koguna domin amfanin al'umma. Kusan rabin ruwan da ake amfani da shi a manyan biranen duniya ana ɗebowa ne daga dazuka. Baya ga haka, sanadin daji ana samun ayyukan yi a ƙasa. Jami'an tsaro na amfani da shi wurin atisaye da horo domin bunƙasa tsare rayuka da dukiya. Akwai ɗimbin mutane a duniya da suka dogara kacokan da gandun daji. Wasu mafarauta ne, wasu masu gadi, wasu kuma masu nazari ne da dai sauransu. Sai dai abin takaici shine an gano cewa Najeriya na rasa manya-manyan dazukanta. Wani bincike na Global Forest Watch daga shekarar 2002 zuwa shekarar 2023, binciken ya gano cewa Najeriya ta tafka mummuna asara a ɓangaren gandun daji, wanda ya kai kimanin kaso 14 na ɗaukacin asarar da ta taɓa yi. A yanzu jimillar gandun dajin Najeriya ya ragu zuwa kaso 9.4. Wannan ya nuna irin yadda ake sare itatuwa a Najeriya. A wannan wata da ake bikin gandun daji a faɗin duniya, ta hanyar wayar da kan jama'a game da illolin halayyar sare itatuwa da farauta ba bisa ƙa'ida ba, shirin daji da muhalli ya yi nazari a kan hanyoyin da ya kamata a bi domin alkinta da kiyaye gandun dazukan da suka rage a arewacin Najeriya. Dr. Idris Abubakar Zaga, shugaban sashen nazarin gandun daji da dabbobin da ke rayuwa a cikinsu na Jami'ar Bayero ta Kano, ya faro ne da yi mana bitar gandun dajin da muke da su a arewacin Najeriya.
Eh to, akwai gandun daji da yawa kusan duk jiha ta arewa. Gandun dajin ya kasu kamar kashi uku. Akwai wanda ake kira da turanci forest reserve, akwai game reserves, akwai national parks. Su forest reserves suna ƙarƙashin jihohi ne. Game reserve Su ma guri ne dama su namun daji dama ba zai su rayu ba sai inda ke da jeji. So wannan game reserve ɗin, mahimmancin da za a je mahimmancin yinsa shine saboda a kare dabbobin jeji. To amma kuma ba za a iya kare su ba dole sai da gandun dajin. In the event na kare gandun namun dajin, dole sai an samar da gandun daji. So akwai forest reserve, shi ba namun dajin ake dibawa ba, iyaka bishiyoyin ne da sauran abubuwan da ke forest. Na biyu kuma game reserve, dabbobin ne ake so a kare. So amma kamar yadda na faɗa, dole kuma sai da gandun dajin za a iya kare su. Wa'annan guda biyu suna ƙarƙashin kulawar state government. Akwai na uku da ake kira national parks. Su ma ba kowace jiha ke da su ba, amma su suna ƙarƙashin federal government ne, da yake kuma suna a jihohi ne. Ina ji a Najeriya yanzu muna da guda takwas kenan. Of recent, ina jin just bai fi November last year ko October aka ƙara, ina jin wasu guda 10 a ciki, har da nan Kano da Jigawa. A Kano akwai Falgore Game Reserve, da yana ƙarƙashin jiha, so yanzu an yi upgrading, an ɗaga likafarsa kenan zuwa national parks, ya zama ƙarƙashin gwamnatin tarayya, ya koma federal kamar yadda aka yi Yankari a baya. So wayannan dai su ne guda uku da ake da a hukumance waɗanda gwamnati ke kare gandun daji da kuma namomin jeji ko a jiha, matakin jiha ko a matakin federal government kenan. So kowace jiha za a samu forest reserves da game reserves, sannan akwai kuma national parks waɗanda su suna ƙarƙashin gwamnatin tarayya ne. Ba za a ƙididdige yawansu kai tsaye ba, kamar yadda na ce kowace jiha tana da nata. Waɗanda ke da forest reserve da ke nan Kano za su bambanta da na Kaduna da na Katsina da na Jigawa, kuma kowace jiha tana da alƙalumanta na waɗannan reserves ɗin da suke da. A nan Kano dai na san akwai Ɗan Soshiya, akwai Ɗan Soshiya Forest Reserve, ina ji yana a Kiru ne ko Bebeji, yauwa, a Kiru ko Bebeji. Sannan akwai wani, to ga Falgore ɗin da yake shi kuma ƙarƙashin jiha yake amma game reserve ne. So kowace jiha tana da, akwai abin da ake kira gazetting, sai an je an demarcating wurin, a rubuta date da yawan gandun dajin, sai a ajiye. So amma shi national parks ɗin, kamar yadda na ce, they are under federal government, amma kuma a jihohin suke. Misali, akwai ɗaya a nan Kaduna, Kamuku a Birnin Gwari, akwai a Lake Chad Basin a wannan Borno, akwai a Niger ana kiransa Kainji Lake National Park, akwai a Taraba da Adamawa ana kiransa Gashaka Gumti, a arewa kenan. A kudu ma akwai Cross River, akwai Old Oyo National Park, sai Benin akwai Okomu National Park. Sun fi yawa a arewa gaskiya.
Ko menene amfanin gandun daji?
Ai muhimmancin gaskiya da yawa ƙwarai. Na farko dai ka ga waƴannan gandun dajin da kuma namun dajin, a kula da su ɗin ko a ce samuwarsu a jihohinmu abu ne muhimmi wurin inganta tattalin arzikin ƙauyukan da ke zagaye da wannan wurin. Misali, yanzu in ka je Falgore, kusan 60 to 70% ɗin, kaso 60 zuwa 70 na mutanen da ke rayuwa wannan ƙauyukan kusan sun dogara rayuwarsu kacokam a wannan gandun dajin. A'a, daga su ƙila su samo itacen girki ne, ƙila wasunsu an ɗauke su aiki matsayin, akwai abin da ake kira rangers, masu kula da jejin, saboda ya za a ce masu zuwa farauta ba a kan ƙa'ida ba, a turanci ana kiransu poachers. Akwai bambanci, shi kare gandun daji ɗin, in ka bi ƙa'ida za a baka license ka je ka yi farauta, amma sai a ce okay, ka biya kuɗi kaza, sannan in ka je farauta dabba kaza da dabba kaza ita za ka farauta, dabba kaza mun hana a farautar ta ƙila saboda yawanta ya fara raguwa, ko kuma a'a, special nau'i ne wanda dama ba ta da yawa a wannan wurin, ana so a kare ta. Amma ƙila lokacin da management ɗin suka kula cewa wasu dabbobi suna da yawa, so sai su ba da license ga mafarauta, ku je ku yi farauta amma ku kashe dabba kala kaza da kaza. So through wannan ɗin an ba wa mutanen wannan yankin kamar ɗan income ɗin da za su samu su je su yi farauta, amma fa a kan ƙa'ida. So dole za a ɗauki ma'aikata masu kula da Wannan gandun dajin saboda su kare shi daga waɗannan mutanen da ke zuwa, ƙila suna ta sare bishiyoyi, a'a za a yi katako ne, ko kuma za a samu itacen girki, ko kuma wasu ma suna mai da shi kamar gona. Akwai wanda ake kira ga iyaka, amma sai ka ga iyakar ana ta matsar da ita, ana cin iyaka saboda a ƙara faɗin gonannaki. So za ka ga in ka je irin Falgore, yawancin matasan ko kuma middle age, kamar mutanen da ke misali shekara 30 zuwa 40 haka, sun dogara ne a kansa wurin samun ƙila itacen girki har su sayar ma su samu kuɗin shiga. Wannan amfani ɗaya kenan. Amfani na biyu kuma yana kare muhalli. Duka mun san muhimmancin bishiyoyi a muhallinmu. Suna rage raɗaɗin zafin rana, sannan kuma idan guri akwai zaizayar ƙasa haka, idan aka dasa bishiyoyi suna da wannan capacity, ko kuma a ce suna da capacity dai. To kamar in ka dasa bishiyoyi, bishiyar za ta riƙe ƙasa, ko ruwa ya zo ko iska ba zai iya share wannan ƙasar ta sama ba. Suna kare muhalli sosai. Sannan kuma akwai issue da ake ta magana akan sauyawar ɗumamar yanayi, climate change kenan and global warming. In ka kula, in ana maganar ta yaya za a kare wannan ɗumamar yanayin, kuma kun san ɗumamar yanayi magana ce da ake yanzu a mataki na duniya ma. Akwai shirye-shirye da yawa na ya za a yi a rage wannan ɗumamar yanayi. So fiye da kaso 50% yadda za a magance ɗumamar yanayi ya dogara ne akan gandun daji ko shuka bishiyoyi ko a samu tsirrai waƴanda ba sa mutuwa. Ita bishiya ka ga za ta rayu shekaru masu yawa, saɓanin waƴanda muke shukawa a gona, bayan wani watanni. Akwai abin da ake kira life cycle, ya kowane tsiro yana da life cycle ɗinsa. Misali yau da zai rayu, akwai wanda ake kira a shekara ɗaya za su gama rayuwarsu, kaga za su bushe su koma a ƙasa ko a sare su. Akwai wanda ke gamawa a shekara 2, irin su rogo kenan, idan an bar shi ya yi wannan shekara 2 ɗin. So akwai wanda ake kira za su rayu shekara 2 zuwa sama, waƴanda kaga a nan ne bishiyoyin suke. Bishiya za ta yi rayuwa 50, wata 100, ya danganta dai daga life cycle ɗinta. So suna da wannan capacity na rage wannan carbon dioxide da muke kira wanda shi yake haifar da ɗumamar yanayi yawanci. So sukan zuƙo shi saboda su yi nasu abincin. Banda zuƙe shi, kaga in suka zuƙo shi sun rage yawansa, kaga kenan sun rage ɗumamar yanayi. Bayan sun zuƙe shi kuma har yanzu za su fitar da oxygen, wanda shine iskar da muke shaƙa. So kaga suna playing, suna taka rawa guda biyu: suna rage ɗumamar yanayin, sorry, suna rage yawan carbon dioxide, sannan kuma har yanzu suna fitar da oxygen wanda ke sanyaya guri. In ka je ƙarƙashin bishiya za ka ji gurin da sanyi, saboda wannan molecules ɗin na oxygen ne ai da suke ta fitarwa, sai ka ji wurin kamar AC ma, kusan ya ma fi AC ma ko lafiya a jiki. So wayannan dai a taƙaice su ne amfanin wannan gandun dajin wa jiha a matakin ƙila kamar mu ce local communities zuwa jiha har zuwa national kenan, har international, musamman issue climate change ɗin nan.
Na'am, Dakta. Dakta, wane amfani gandun daji ke da shi a arewacin Najeriya?
A taimako kam sosai. Kaga na farko, babbar damar da muke da ita shine a arewacin Najeriya kaga muke da land mass, ma'ana muke da faɗin ƙasa in ka kwatanta ƙila da jihohinmu na kudu. To kaga tunda muna da faɗin ƙasa kenan, muna da damar da za mu iya reno ko mu magance ko kuma mu killance waƴannan gandunzukan dajin, saboda na farko dai su kare mana muhallinmu, na biyu kuma za su inganta tattalin arzikin mutanen da ke zaune kewaye da su, na uku kuma ita gwamnati kanta da ta jiha da ta ƙananan hukumomi da ta tarayya ɗin duk suna amfana, saboda wannan issue na climate change ai har kuɗi ake bayarwa, abin da ake kira carbon credit ko carbon money ko carbon fund. Misali, Najeriya yanzu muna da, bari mu ƙaddara cewa muna da Ƙila kashi 25 na total faɗin ƙasanmu cewa akwai bishiyoyi, ma'ana yana ƙarƙashin forest. So idan Nigeria ta iya riƙe wannan adadin ba tare da an samu raguwar wannan gandun dajin ba, akan ba da kuɗi, ita kamar United Nations kenan, Majalisar Ɗinkin Duniya, saboda a ƙara ƙarfafa musu gwiwa na kada su sare bishiyoyin duk shekara. In dai kai maintaining wannan, sun fitar da ƙididdiga kamar yadda na ce, kaso 25 zuwa 30 na faɗin ƙasarka gaba ɗaya. So in ka kalla kuma arewa muke da wannan kasan saboda muke da land. Jiha ta arewa za ta yi jiha biyu, uku, har huɗu ma wani gurin na jihohin kudu. So muna da damar da idan muka killace ko muka inganta gandun dajin da muke da su a arewa, zai samar da kuɗin shiga sosai wa gwamnatocinmu na jiha har da kuma matakin tarayya. Banda kuma fa mutanen da ke zaune a wannan wurin, za ka ga yawanci a nan suke zuwa su samu abinci na bishiyoyin nan, suna yin 'ya'yan itace, duk mun san da wannan, za a iya zuwa a samo a sayar ko a ci a gida. Idan rani ya yi irin wannan lokacin, za ka ga dabbobinmu ba su da ba ciyawa, sai a je a saro. Akwai bishiyoyin da musamman ganyayyakinsu kusan daidai yake da irin harawar da muke ba, saboda suna da, akwai abin da kira leguminous crop wayanda already suna da nitrogen content da yawa, kamar yadda muke da su a tsirran da muke noma a gona, a bishiyoyi ma akwai irin su. Za ka ga ana saro ganyayyakin su ana ba dabbobi suna ci. Su kaga ko gurin kiwon dabbobi nan ma za a samar da yanayi mai kyau na inganta kiwon. Shi yasa kaga Fulani da rani sai ga sun hau bishiya sun sassaro wannan saboda su ciyar da dabbobinsu.
Na'am. Me yake faruwa muke rasa dazukan ma arewacin Najeriya?
Gaskiya kam wannan na ɗaya daga abun da ke cima a management ko kuma hukumar da ke kula da gandundukan dajin. Da yake akwai ma'aikata gaskiya, in ka je ministry akwai ma'aikata masu kula da wannan gandun dajin, amma za ka ga ba kamar da ba, ana mutuwa, ana ritaya, amma ba a ɗaukar sababbin ma'aikata. Gandun dajin, kaga gandun daji ba kamar ƙila guri ne da za ka iya killace da waya ko gini ka ce ka a'a, ai guri ne mai girma. Wani yana maganar hekta 30,000, 40,000, dubu kaza. So kaga maganar wai ka sa waya ka killace ko ka yi gini ba zai yiwu ba. Dole sai da ma'aikata waɗanda ƙila kamar yadda ake shift, wannan su je da safe da rana, saboda a magance irin waɗannan ayyuka kamar yadda ka faɗa na yin making na charcoal. Banda charcoal ma har na yin timber. Akwai masu zuwa cikin dare su sare bishiyoyi su yi timber, saboda duk mun san yanzu yadda timber ta yi tsada. So maimakon ƙila a bi ƙa'ida a samo wa jiha kuɗin shiga, misali ina da ƙila bishiya 1000 kuma species ne wanda zai yi timber mai kyau. A ƙila duk shekara sai a ba da wani kaso a sare, kuma sai a yi me, sai a kawo wasu tsirrai kuma sai a shuka again. Kaga nan da shekara 7, 10 su ma sun girma, sai a koma wancan ɓangare kuma ƙila a yi harvest ɗin a sayar kuma a koma shuka su. Kaga through wannan ɗin kaga ba za a rasa bishiyoyi ko yaushe ba. Amma su wanda zai zo a ɓarauniyar hanya da ya sare ya gudu, dama ma ba zai zo ba, ko dai tun da sassafe ko kuma da yamma sosai lokacin da kowa ya bar jeji ɗin. Sannan policies ɗin da muke da su na gwamnati, za ka ga akwai abin da ake kira forest laws ɗin, in ka sare bishiya kaza za ka biya kaza. So wannan dokokin an yi su tun 70s ko 80s, tun 1970s, 1980s, har yanzu ba a yi mai reviewing ba. So akwai dokokin da sun fi shekara 30, 40 har yanzu ba a yi reviewing ba. Sai ka ji ana magana za ka biya haraji in ka aka sare bishiya, in an kama ka kenan fa, za ka biya haraji 500 ko 250. While yanzu a bishiyar kila za ta kai 100,000 kaza. Misali aka ce ka sare bishiya ɗaya a ce ka biya 500,000 ko miliyan 1 ma. So kaga za ka yi shakka sosai ƙila, saboda in rana ta ɓaci aka kama ka ga abun da zai faru.
To dakta, me ya kamata a yi domin a inganta dazukan da muke da su a arewacin Najeriya?
So na farko dai duk masu ruwa da hannu akan gandun dajin, daga community ko garuruwan da ke zaune da gurin, Local government kenan, ƙaramar hukuma, da ita jiha, har da gwamnatin tarayya, har akwai abin da ake kira non-governmental organizations. Akwai su da dama waɗanda masu zaman kansu, waɗanda za ka ga ƙungiyoyi ne dama akan kare muhalli. To za ka ga sukan yi ƙoƙari suna ba da kuɗaɗe saboda a inganta waɗannan gandun dajin da ake da. So gaskiya duka sai an zauna a tebur, kowa ya ba da gudunmuwarsa. Duka masu wannan aikin mutane ne da aka sani, ma'ana mutane ne inda ba nesa suke da gurin ba, amma saboda babu ma'aikatan da za su iya hana wannan abun, so dole za ka ga abun yana ta faruwa. Amma yanzu da za a ɗauki ma'aikata a yi musu training, banda training akwai abin da ake kira in-house training. Kana aiki za ka je horaswa bayan ƙila wata 6, shekara ɗaya ko shekara 2, ka je ka samo wani horo, an fito da wata dabara sabuwa, ka je ka koya. To duk sai a zo sai ka ga zai sauƙaƙa gurin kula da wannan gurin. Da kuma hanyar samar da yanayi mai kyau. Yanayi mai kyau kaga ya haɗa da ƙila akwai kayan aiki, ma'aikata suna da kayan aiki, akwai abin hawa, akwai sadarwa, in abu ya faru za ka iya kiran waya ko ka tura signal a gani a kawo ma ƙila agaji in abun da ke buƙatar agaji ne da gaggawa. Gaskiya idan aka samu wannan aka haɗa kai, za a iya magance wannan abubuwan har a inganta shi ma, ingantawa a dawo duk gandun dajin da ke Najeriya akwai abin da ake kira gazette, kamar yadda na faɗa ɗazu. An ɗauki kamar boundary, iyaka. So duk an san yawansu. Ko da an samu ƙila an sassare bishiyoyin, an maida wasu gurare gonaki, amma still dai in aka ɗauko wannan record ɗin za a iya sanin cewa ga iyakar gurin. So in ba bishiyoyi ma ana iya ƙila a yi campaign na a zo a dasa bishiyoyi saboda a farfaɗo ko a dawo da wannan gandun dajin da aka rasa.
To madalla, masu kallo da sauraro, Dr. Idris Abubakar Zaga kenan, shugaban sashen nazarin gandun daji da dabbobin da ke rayuwa a cikinsu da ke Jami'ar Bayero ta Kano. Kuma ƙarshen shirin namun daji da muhalli kenan na wannan mako. Sai wani makon mu zo muka da wani sabon shirin akan wani maudu'in, amma duka dai dangane da namun daji da kuma muhalli. Yanzu a madadin ɗaukacin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Muhammad Awal Suleiman da na shirya kuma na gabatar nake sallama da ku, ku huta lafiya.